Gwajin tsarin sabuwar na'urar tantance masu kaɗa ƙuri'a da hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta ƙasa ta yi a dukkan faɗin tarayyar ƙasar nan ranar Asabar ɗin nan ta gabata ya dai gudana a rumfunan zaɓe 12 na ƙananan hukumomin Gusau, Tsafe, Ƙauran Namoda, Zurmi, Talata Mafara da Anka. Ziyarar da manema labaran NTA suka kai a rumfunan zaɓe biyu da aikin ya shafa a ƙaramar hukumar Talatan Mafara ta nuna cewar ba a samu tangarɗa ba wajen gudanar da wannan tantancewa ta gwaji.
Wannan ita dai ce runhuwar tsohuwar asibiti mai lamba 006 da ke ƙarƙashin mazaɓar Shiyar Ƙayaye Matusgi da ke yankin ƙaramar hukumar Talatan Mafara. Ɗaya daga cikin rumfunan da aka zaɓa don gudanar da wannan tantancewa ta gwaji da hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta ƙasa ta gudanar a yankin Zamfara ta Yamma.
Aikin tantancewar ta amfani da sabuwar na'urar ta BVAS kan ɗauki ƙasa ga mintuna 2 ga mutum ɗaya. To sai dai na'urar ta ƙi ta karɓi yatsun wasu daga cikin mutanen da suka so a tantance sun, wanda hakan yasa aka yi amfani da ɗaukar hotunan su a matsayin wata hanyar tantancewar.
A gaskiya ban daɗe ba, gaskiya tabbas babu wata matsala.
Akwai alamun haske, ba za a samu tsaiko ba zuwa ga al'umma.
Domin wani abu ya faru na zuwa da wani kati da ba nata ba wata da za ta yi wannan zaɓen, amma na'urar ta ƙi ta ɗauki hotonta. Don haka shi ya nuna cewa za a yi gaskiya da adalci a cikin wannan aiki.
Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya gwada mana ranar zaɓe, a yi zaɓe lahiya, a ƙare shi lafiya, kuma al'umma su hito su bai da goyon baya, kowa a ba shi dama ya zaɓi wanda yake so.
To sai dai an lura yin lalle ga mata na taimakawa wajen rashin ganin hotunan 'yan yatsunsu ga wannan na'ura.
Kuma za mu wa mata faɗakarwa saboda lalle akwai matsaloli lokacin zaɓe, kar su yi lalle don a samu ayyuka su tafi da kyawu.
Kantoman majalisar ƙaramar hukumar Talata Mafara, Alhaji Ɗahiru Mai Yara Garbadu, wanda ya zagaya waɗannan rumfuna don tantance yadda aikin ke gudana, ya zanta da manema labaran NTA.
Abin da na gani na gamsu, alhamdulillahi, INEC ta yi rawar gani, kuma idan wannan abu ya kasance haka nan, to insha Allahu ba za a yi kuka da INEC ba, abin da ka zaɓa shi za ka gani.
To sai dai an lura da ƙarancin fitowar jama'a a rumfar zaɓe ta Yelwa 2 bakin Civil Defense Office da ke Talatan Mafaran, saboda abin da wasu suka danganta da cewar sabon rumfa ce, ba kuma wayar da kan mutane da lamarin ya shafa yadda ya kamata ba game da wannan aiki. Jamilu Ibrahim Gusau.